Fa bil mujawarati wal munakahati sirna nu'addu min as-sudan. Lokacin da Ummul Khair, sai da Ummul Khair ma fi Sharif Umar ta auri Sharif Muhammad Al-Habib, a ranar ne Shehu Ibrahim yake faɗin wannan magana. To amma wanda zai zama sahibul faida ana so dama ya fito kawai domin duniya ta gane innal fadla bi yadillah. In ba haka ba za a tafi akan Allah ba zai kaza ba sai su wani. Shi kuma sufanci da ma'arifa ana so a ruguje wannan ne. Dan ba ma gujiya ma yana iya zuwa da wani abu abi shi. To amma idan ba a karya wannan tsarin ba, sufayen ma za su yi ta tafiya akan haka, saboda duk sharifai ne jagorori. Shine sai ya zo baki, amma an ka kalli martaba shi da matsayin shi, ai bai ma kamata ya zo baki ba. Matsayinsa ya kamata ya zama wani abu ne. Amma to saboda haka wannan wata hikima ce arifai ne suka santa. So in an zo in kai arifi ne ga zai ce a ba sharifi ba ne. Amma idan aka shigo cikin ma'arifa kuma za a yi magana, in arifai ne suke magana, a ce ba me kuma na wannan magana, me ya kawo kuma wannan magana? Ana maganan khilafa rabbaniya, ana maganan sharifta. Ai bai kamata a kawo wannan. Ya ce tajallaliyal mahbubu haqqan wa qala li abrahama abduz zati fad kulli hadrati. Wanda ya faɗi wannan magana, a zo kuma ana tattauna maganar sharifta.
Babu.
Kaga za a sake dawo da jama'a baya.
Baya kuma.
Maimakon inda suka dosa suka fahimci me yasa sharifai suka je suka tare a gonan shi suke noma. Su Shehu Hadi, su Sheikhani Manna Abbal Alawi, su Muhammad Mishri, su Muhammad Jaijuba. Me yasa suka je gonan shi suka tare?
Sun ga abin da suka gani.
So akwai karatu a wurin. Kuma nan aka dawo nan kasanmu, shehannan nan namu ba sharifai ba ne. Su Shehu Abdul Fatih nan duk ba sharifai. Me yasa suka bi shi suka je suka mai noma? Me yasa magana su ɗaya biyu sai su kira sunan shi? So wannan yana buƙatar natsuwa sosai a san yadda abu ne. Akwai waƙar da ya yi yana cewa ya man yuridu Tijani ay mushafatan fi baiti barhamatin fiha mukafat. Bushraya hustul ladzi qad azza madraku asal Imam Tijani sirtu amlikuhu. Ma'ani Abul Abbasi afnal ma'ani wa afna ma'ani shauqi zal ma'ani. Akwai wani baiti da yake cewa wai wa qad gustu sirrul gaibi bi ba'd sirrihi falam akwani la wala mutawaniya ila an ra'aytu al-qutuba ahmada ahmadan wa qasr wujudil kauni shayyada baniya. Wannan kana bin maganganunsa ba ka dinga kiran irin wannan maganar sharifta magana, ana so ka san me yake faɗa. Akwai inda yake cewa waqaftu yawma sulasa bi Arafa azkuru rabbi zikra abdin Arafa da'awtu lin nafsi walil ikwani walil zamani bal walil makani nazala rabbi li yubahi al mala bi mala'il hajji wa hina nazala qala afidu fazunubu ghufirat li kullikum kazal uyubu
Allah.
Gode.
sutrat shu'usan wa gubran ji'tumuni al yawma a ataktukum la zamba balla lawma fa inda za tanaffasa al Kabiru wa rafa al balal anil qadir qad faza ahbabi madal azmani tafaddulan wa'adan min ar-rahmani ka'annani fi hadrati ad-dayyani ka'annani fi hadrati ad-dayyani atubu an waqati wa an makani faftaqara al-kullu ila al-kulli fa haq ijabati iskana saqun wa mahaq.
La ilaha illallah.
Irin wannan magana kawai ka bi shi kawai ka bi bayan waɗannan shi wannan da shari'ar da suke bin shi.
Kyale ta ma kawai.
Amma kana zauna ana tambayan wai sharu ne ko ba sharu ba, wannan maganganun mahajubai da amma wani.
Mm.
Kuma kai din in an tambaye ka ka ce ba sharifi ba. Shikenan. Ba sharifi ba ne. To amma me manufar tambaya?
Abu ne ya faru. Ni da ya sunansa, wanda muke daƙile da shi ne. Shi ya kawo maganan ma. Ya ce wallahi ban san me tunanin me ya ce Shehu Ibrahim Sharifi ne. Na ce ni dai ban taɓa sarrafa ban taɓa ji an ce Sharifi ba ne. Amma dai ni dai na san bawan Allah ne sosai.
Yawwa, to shi kenan magana ta cika. Magana ta cika. Saboda haka irin wannan kaga shehunan mu yanzu Shehu Musha Abdul Fatih radiyallahu ya zauna wani gari ana kiran garin Matazu.
Allah ta'ala.
Lokacin yana Zaria, yana gidan Shehu Malam Na Iya.
Sai aka yi bakon malami babba ne sosai, malami mutafanni, ana kiran shi Sheikh Muhammad Al-Mustafa. Da ya zo ya ga Shehu Abdul Fatih, sai zuciyarsa ta natsu da shi, yana saurayi. Sai ya ce yana so ya tafi da shi Katsina. Sai malamin ya yadda, malamin su ya yadda, ya taho da shi. Ya suka zo Katsina, suka tafi garin shi malamin, ana kiran garin Matazu. Malamin yana gina makaranta, yana gina masallaci, babba ne sosai malamin, ba irin babban malami ne. To da daddare, a'a, wata rana sai ya ga Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu rigar shi ta yage. Sai ya kira tela, sai ya bashi kuɗi, ya ce sai yadi ya ɗinka ya kawo mishi, ya je ya gwada shi Abdul Fatih. Ya gwada shi, ya kawo ya bashi. Da shi ya sa kayan, da dare ya yi, malamin ya kwanta bacci, sai ya ga wata mata balarabiya kyakkyawa tana haske, ta zo kan shi ta tsaya, ta ce Allah ya maka sutura duniya da lahira, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, Allah ya maka albarka, Allah ya maka sutura kamar yadda kai wa ɗana sutura, Allah ya rufa asirinka. Sai ya ce a baiwar Allah, wace ce ki? Sai ta ce ni ce Fadimatul Batuli binti Sayyidul Wujud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamin ya miƙe ya ce a to sai da waye ɗanki? Sai ta ce Malam Ahmad Yarwa, saurayin nan da yake gidanka ɗana ne. Suturar da kai masa, manzan Allah ya ji daɗi, ya yi farin ciki da abin da kai, shi ya turo ni in zo ma godiya kafin ku haɗu a can, ka ga abin da zai maka akan wannan aikin da kai. Da gari ya waye kawai da sai ya tashi ya ce a kira da aka kira, ya zauna ya ce dama kai sharifi ne. Sai shan ya sun koyar da kai, dama kai sharifi ne, baka gaya min baka za kaza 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 kaza, gashi babarka ta zo tana godiya akan ɗinkin da ne maka kaza kaza. Shi kenan aka yi sallah aka yi komai, shi ya tattaro kan shi zai ya ce ina za ka je kuma? Ya ce ni zan koma Zaria. Ya ce ya za ka koma Zaria? Ya ce ni ba zan zauna wurin da ake malami na yake girmama ni ba, ba zan zauna ba, ina so in je wurin da za mu yi gwagwarmayan ilimi ba tare da an san ni ba, amma ba zan zauna wurin da za a zo ana mun ba wai ɗalibai ba har malami, ba zan zauna ba. Zamana a nan ya ƙare, tun da har sai da Fadima ta zo ka ganta kuma ka sanni, zama da kai ya ƙare, ka sallame ni kawai, ni zan kuma. Kenan malam ya addu'a, bai ji daɗi ba, amma dai ya dawo wurin Maji Isaka, shi malam Maji Isaka ya ci gaba da karatu a wurin. Daga wurin ne ya tafi Kano Sanka, shikenan faida ta bayyana kuma daga lokacin. To kaga irin wannan da yawa za ka iske akwai manyan bayin Allah waliyai, amma ka taɓa sanin cewa sharifai ba ne, saboda sun riga sun narke cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya narke cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga ya fi kowa hidimar sharifai, za ka ga ya fi kowa, ba zai tsaya yana maganan wai shi sharu ne wai a zuwa mai a shi ina sharifai suke ya hidimta musu. Saboda haka irin waɗannan abubuwan su ne abin da ake so mu gane. Allah ya taimake mu. To shikenan mu.